Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 76. Jujjuya takardun ya ci gaba da yi, domin kuwa shaida ce da kuma hujjoji masu ƙarfi da ya samo, bayan ya ɗauki tsawon wata guda yana bincike, wanda yake nuna cewa lallai Dr. Muhammad Bulama yana da sanya hannu dumu-dumu akan haukacewar Majid. Ya kuma shirya su ne tsaf domin gabatar da su a gaban kotu nan da kwanaki 2 masu zuwa. Kasancewar ya shirya ɗaukar tsatstsauran mataki a kan Dr. Muhammad ɗin, da ma duk waɗanda suka haɗa hannu da shi, inda a yanzu haka babban kwamitin likitoci ta Najeriya ta sa jami'an tsaro da su kawo mata shi a duk inda yake. Sumaya zaune take a falo, duk a tsorace take. Tsoron ne ma ya sa ta fara jawo addu'o'i. Ta furta addu'o'in tana mai ɗan rausayar da kanta haɗi da jingina bayanta da jikin kujera. A hankali ta lumshe kyawawan idanuwanta da lokaci ɗaya suka kawo ƙwalla, saboda wani tunani da ya faɗo cikin ƙwaƙwalwarta, tunanin da ya zamar mata jiki, yake kuma yawo a cikin mind ɗinta ko da yaushe. Tabbas ba za ta taɓa mantawa da wannan ba. Kamar wanda ba za ta taɓa iya daina jin kewarsa ba, duk da cewa har yanzu tana jin kamar rasa sa mafarki ne marar tabbas a gare ta. I miss you badly, Abuna. Na yi kewarka fiye da komai. Na yi kewar jin muryarka. Ina mai roƙon Allah ya jaddada rahama a gare ka. Allah ya sa kana cikin gidan aljanna maɗaukakiya. Ta ƙara maganar tare da fashewa da kuka mai sassanyen sauti. Daidai lokacin ƙofar falon nasu ta soma motsi, da alama wani ne ke son shigowa, wanda jin hakan ya sa ta dakatawa da kukan tare da zubawa ƙofar shigowar ido. Assalamu alaikum. Biloniya Dawud wanda ke ƙoƙarin shigowa ya faɗi hakan a lokacin da ƙofar ta gama buɗewa, wanda hakan ya sa Sumayan sanya hannayenta cikin sauri ta soma share hawayenta, domin ba ta so ya san cewa kuka take. Hakan ya sa ta ƙaƙalo murmushi ta ɗaura a kan fuskarta. Murya a sake ba tare da sanin cewa idanuwanta za su iya fallasa ta ba ta ce, "Abba, sannu da zuwa." Ɗan jim Biloniya Dawud ɗin ya yi, domin ya fahimci cewa kuka take. "Yauwa Sumaya, sannu, ya jikin naki?" Da sauƙi, ta faɗa tana mai sunkuyar da kai ƙasa, haɗi da matse 'yan yatsun hannunta, saboda wasu sabbin hawaye da ta ji suna son zubo mata. Wanda fahimtar hakan ya sa Biloniya Dawud zama a kan ɗaya daga cikin kujerun falon, cikin sanyin murya ya ce, "Kada ki yi ƙoƙarin ɓoye min komai Sumayya, don na riga na ga hawayenki. Faɗa min me ya saka ki kuka, me ya faru? Majid ya yi miki wani abu ne?" Ya yi maganar yana mai mai da hankalinsa gare ta, saboda yana son fahimtar haƙiƙanin abin da ke ranta, yayin da ita kuwa jin hakan ya sa ta ƙara sunkuyar da kanta ƙasa, domin ba ta son yi wa Abban ƙarya. Tana matuƙar ganin girmansa, hakan ya sa ba za ta iya ce masa babu ba. Jin ta yi shiru ɗin ne kuma ya sa Biloniya Dawud sake tausasa murya a natse ya ce, "Kar ki ɓoye min komai Sumayya, ki saki ranki domin ƙin yin hakan zai sa in ji kamar ba ki ɗauke ni a matsayin uba ba. Ki faɗa min mene ne? Ko abin da Sultan ya yi ƙoƙarin miki ne ke tsoratar da ke?" Kai ta girgiza a sanyaye, a hankali cikin muryarta da ke rawa ta ce, "Abuna, ina jin kewarsa sosai. Ina jin kewarsa, Abba." Ta ƙara maganar sabbin hawaye na gangarowa daga cikin idanuwanta. Hawayen da ya sanya Biloniya Dawud jin tsananin tausayinta, domin kuwa lallai dole ne mutuwar mahaifin nata ya tsaya mata a rai. Cikin tausayinta ya ce, "Ki yi haƙuri Sumaya, duk wani mai rai mamaci ne. Sannan a yanzu Abbanki ba hawayenki yake buƙata ba, addu'arki yake so." Ya ƙara maganar yana mai ɗan lumshe idanuwansa, domin maganganun nasa ya sa shi tuno da matarsa, macen da yake matuƙar ƙauna, haskensu wacce ke ba su farin ciki. Ta tafi ta bar su a lokacin da suka fi buƙatar ta bar su a cikin maraici da kewa. Shi da Majid sun zama marayu saboda rashinta. Tabbas har yau yana kukan rasa ta, yana kuma kewarta cikin kowace rana. Numfashi ya fesar tare da kai dubansa ga Sumayan. A tausashe ya ce, "Dare ya fara yi, ki je ɗaki ki kwanta. Domin kina da mu, za mu kasance da ke a kowane hali, kin ji?" Kai ta jinjina tare da miƙewa a sanyaye ta nufi hanyar ɗakin Majid ɗin.
Domin a yanzu ta fi jin son kasancewa a ɗakinsa fiye da nata ɗakin. Inda ganin haka ya sa Biloniya Dawud ɗin ma tashi ya fice daga part ɗin nasu. A hankali ta lumshe idanuwanta tare da yin shiru tana sauraron bugun zuciyarta har na tsawon wasu mintuna, kafin ta buɗe idanuwan nata ta hanyar mai da kallonta ga agogo, wanda ya nuna mata ƙarfe 10 daidai. Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke, saboda tunawa da yanayinsu na jiyan da ta yi, wanda a jikinta take jin cewa lallai yau ma tana buƙatar hakan, amma kuma tun safe bai kira ta ba. Hannunta ta miƙa cike da kewa ta ɗauko wayarta da ke ajiye a kan durowa. Kunna wayar ta yi tare da tsirawa sikirin ɗin idanu, cike da son ganin kiransa. Amma sai dai har ƙarfe 11 ta kusa cika kiransa bai shigo ba. Wannan ya sa ta ƙanƙame jikinta tare da jawo filon da yake sa kansa ta rungume, tana mai shaƙar ƙamshinsa da ke narkar mata da zuciya. A haka har barci ya ɗauke ta ba tare da ta shirya masa ba. Yayin da a can ɓangaren Majid kuwa, tun a safiyar ranar ya bar Russia, kai tsaye ya wuce UAE. Sai dai kasancewar yana da abokan business a can, sun kuma jima ba su haɗu ba, ya sa tun da ya dira a ƙasar ya zama busy, domin ko lokacin duba wayar ba ya da shi. Kasancewar asalinsa mutum ne shi mai yawan hada-hada, ba shi da wani lokaci na kansa. Sai dai duk da hakan duk wani abin da yake yi Sumayya na cikin ransa. Washegari da shirye-shiryen dawowa Najeriya ya tashi, amma sai dai saboda wani issues da ya kunno masa, hakan ya sa shi ɗaga dawowar nasa zuwa gobe. Sai dai kuma yau ɗin ma kamar jiya, bai kira ta ba kuma bai samu damar tura mata ko da saƙo ba. Kasancewar sun yi zama da abokanan kasuwancinsa, zaman da ya ɗauke su tsawon awanni 4 suna tattaunawa, bayan sun gama suka kuma shiga wani zaman. A can Najeriya kuwa, Sumayya ta tashi da tunanin ganinsa amma shiru, har magarib ta yi babu shi babu alamarsa. Hakan ya sa duk ta zama abin tausayi. Haka ma ɓangaren Lady Kaltum, tun da ta yanke jiki ta faɗi babu wanda ya shigo ɗakin balle har ya ganta. A haka ta kwana ba ta hayyacinta, har sai da gari ya waye rana ta kawo faɗuwa kafin ɗaya daga cikin masu yi mata gyara ta shigo. Ai kuwa ganinta da ta yi a haka ya matuƙar ɗaga mata hankali. Wannan ya sa ta kwasa a guje, kai tsaye wajen babban escort ɗin Biloniya Dawud ta nufa, inda ta faɗa masa don ya faɗa wa Biloniya Dawud ɗin. Bai yi ƙasa a gwiwa ba kuwa ya faɗa masa. Biloniya Dawud da kansa ya haura part ɗin Lady Kaltum ɗin. Ganinta da ya yashi a ƙasa ya matuƙar ɗaga masa hankali. Take ya sa wasu daga cikin masu aikin gidan suka ɗaga ta tare da sa ta a mota. Kai tsaye aka wuce hospital da ita ba ta ko numfashi bare motsi. Duk abin da ake yi kuwa Sumayya ba ta sani ba, don rashin ganin Majid ɗin a yau ya sa ta yi fushi, tare da ƙin shan magungunanta. A dalilin hakan kuwa zazzaɓi ya saukar mata. Still kuma da zazzaɓi da yunwa ta tashi, amma duk ta kasa cin komai, domin kewarsa da take ji ya fara shallake wa tunaninta. Hakan ya sa ta yi lamo a ɗaki. Wunin yau duk ba ta fito falon ba. A kasalance ta fito ta fara yin wanka, ta ɗan shirya a sama-sama, ta kintsa kanta, duk da bata shafa komai a jikinta ba bayan turare. Haka ta fito falon domin ba ta jin za ta iya kwana da yunwar da ke azalzalar cikinta. Sai dai duk yadda ta so cin abinci ta kasa, ba ta sha'awar komai, duk komai ya fice mata a rai, shi ɗin kawai take son gani. Amma ta san ba za ta samu ganinsa ba, ga ƙamshinsa da ke neman haukata ta. Wannan ya sa hawaye soma gangarowa daga cikin idanuwanta. Zuciyarta cike da tunani kala-kala ɓarawon bacci ya sace ta. Ƙarfe 11. A hankali ya turo ƙofar ɗakin tare da turo kansa ciki. Fuskarsa ɗauke da wani irin yanayi na musamman. Sanye yake cikin wasu navy blue colour suit da suka matuƙar amsar jikinsa, haɗi da bayyana kyawunsa. Wani kyakkyawar ajiyar zuciya ya sauke domin ganinta da ya yi ya sa shi jin natsuwa ta musamman na ratsa shi, wanda hakan ya sa shi soma takowa a hankali zuwa gare ta. Cike da so da ƙauna yake yawo da idanuwansa a kanta. Kusa da ita sosai ya iso tare da ɗan sunkuyowa kanta, saboda ganin idanuwanta a lumshe ya ba shi tabbacin cewa bacci take. Sassanyen ƙamshin body spray ɗinta ya shaƙa, da ya sa shi haɗiyar yawu, domin ƙamshin na daban ne da ke iya rikita natsuwar wanda ke shaƙa. Sake matsowa kusa da ita ya yi sosai yana mai kallon lips ɗinta Da suka yi ja. Idanuwansa ya kuma saukewa a kan sarƙar da ke wuyanta. Cikin wata irin murya da ke nuna kewarta da ya, a tausashe kamar mai yin raɗa da salonsa na musamman a hankali ya ce, "Na dawo, Princess." A hankali kuma ya kawo bakinsa daidai saitin kunnenta, da wani irin yanayi ya soma hura mata iskar bakinsa. Tamkar a cikin mafarki ta ji wani irin iska mai daɗi na ratsa cikin kunnenta, wanda hakan ya sa ta soma ƙoƙarin gyara kwanciyarta. Sai dai ƙamshin turaren da ta shaƙa wanda ya gauraya da numfashinta ya sa ta ɗan soma motsa jikinta. Tashi ta yi a zabure saboda hannun da ta ji a kan kanta. Wannan ya sa ta fasa ƙara tare da soma ƙoƙarin miƙewa a tsorace.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.
Tamkar a cikin mafarki ta ji wani irin iska mai daɗi na ratsa cikin kunnenta, wanda hakan ya sa ta soma ƙoƙarin gyara kwanciyarta. Sai dai ƙamshin turaren da ta shaƙa wanda ya gauraya da numfashinta ya sa ta ɗan soma motsa jikinta. Tashi ta yi a zabure saboda hannun da ta ji a kan kanta. Wannan ya sa ta fasa ƙara tare da soma ƙoƙarin miƙewa a tsorace. Ta fara shirin durowa daga kan gadon. Da sauri ya riƙo ta saboda ya fahimci tsorata ta yi. Hannayenta ya kamo tare da jawo ta ya manna ta a cikin jikinsa. "Ni ne, Princess, kar ki ji tsoro, ni ne." Ya faɗi hakan a cikin kunnenta, tare da ɗan sassauta riƙon da ya yi mata, wanda hakan ya sa ta ɗago idanuwanta da suka fiffito ta kalle shi. Ta tsorata ƙwarai domin har zuciyarta ta fara dukan uku-uku. Amma jin sautin muryarsa da kuma ganinsa da ta yi ya sa ta tsayawa kamar statue, tana kallonsa da mamaki a kan fuskarta. Still fuskarsa ɗauke da murmushin da bata taɓa gani ba. Murya a tausashe ya ce, "Come and hug me, baby." Galala tai tana kallonsa domin murmushin nasa ba ƙaramin kyau ya yi masa ba. Lokaci ɗaya kuma sai ta kwaɓa fuska tare da turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Cike da shagwaɓa haɗi da fushin da ta ji a zuciyarta, a sanyaye ta kawar da kanta gefe. Ganin hakan ya sa shi sake matsowa kusa da ita. A sanyaye ya kai hannunsa ya tallabo haɓarta. Cikin murya mai karya zuciyar mai saurare ya ce, "Fushi kike yi da ni? Ki yi haƙuri. Kar ki yi fushi da Amur. Ina son ki sosai." Ya ƙare maganar yana mai kamo hannayenta duka biyu ya riƙe. Abin da ya sanya ta juyowa ta kalle shi kenan. Cikin kuka ta ce, "To ba kai ne ba ka tafi ka bar ni kuma ko kirana ma ba ka sake yi ba.
Baka san ya na ji ba, ina ta jin tsoro kuma ma bana da lafiya. Ta faɗa tana mai sakin shashshekar kuka. Ƙwallar da ganinsa ya sa Majid ɗin jawo ta jikinsa cikin sanyi haɗi da lallashi. Ya isa mi amor, ba zai sake tafiya ya bar ki ba. Zai zauna a tare da ke a koda yaushe. Amma kafin nan faɗa min mai yake damun ki. Ya tambayar yana mai kai hannunsa wuyanta. A tunaninsa wasa take, amma sai ya ji wuyan nata zafi zau. Hakan ya sa shi canza fuskarsa zuwa yanayin damuwa. Da kulawa ya ce, "Kin ci abinci?" Kai ta girgiza masa alamar i tare da zare hannunta da ke cikin nasa. Ta soma ƙoƙarin share hawayen nata. "Ban yarda ba, baki ci abinci ba. Zo ki ga na kawo miki chocolate da yawa." Ya faɗa yana mai tashi tsaye. Cikin sauri ya fice daga ɗakin. Da kallo ta bisa saboda har yanzu tana jin kamar ba shi ne ba. Tuna wannan ya sa ta jin jikinta ya yi sanyi. A hankali ta jingina bayanta da jikin gadon. Cikin mintunan da ba su wuce 4 ba kuwa sai ga shi ya dawo hannunsa ɗauke da wani babban box wanda aka rufe jikinsa da ado, a ɗayan hannun nasa kuwa wani fulawa ne babba mai masifar kyau. Ƙarasowa ya cike da kulawa ya miƙo mata fulawan, irin wanda ta fi yawan kallo a cikin fina-finan ƙetare. Amsa ta yi domin kyawun fulawan na daban ne, ga kuma wani ƙamshi da take tashi. Box ɗin kuwa a gabanta ya ijiye tare da ɗage murfin. Take chocolate masu yawa suka bayyana, ciki kuwa har da wanda take so, wato Dairy Milk. Fuskar ta ɗauke da ɗan yanayin murmushi ta soma dudduba sunayen chocolate ɗin, wanda ganin hakan ya sa Majid tashi daga zaunen, domin fahimtar hankalinta ya tafi ga chocolate ɗin, ya sa shi soma rage kayan jikinsa. Har ya yi wanka ya fito kuwa hankalinta yana kan chocolate ɗin. Sai da ya shirya ya fesa turare, ita kuma ƙamshin turaren ya sa ta ɗan ɗago ta saci kallonsa. Ido biyu suka yi da shi, hakan ya sa ta yi saurin janye nata idanun tare da fara ƙoƙarin tattara kayan da ta baza a kan gadon. Cikin sauri-sauri ta soma tattare su, har hannayenta na rawa. Ba don komai ba kuwa sai don haɗa idanun da suka yi. Wani abu daban ta hango a cikin idanuwansa. Inda shi kuwa fahimtar hakan ya sa shi takowa zuwa inda take. Sai da ya iso gab da ita kafin ya miƙa hannunsa ya matsa wani madanni da ya sa wutan ɗakin zuƙewa. Da sauri ta ɗago kanta ganin hakan. Baki ta buɗe da niyyar yin magana amma sai ya dakatar da ita ta hanyar jawo ta jikinsa tare da sanya yatsan hannunsa cikin wata irin murya ya ce, "Shh, ba na so ki ce komai, kin sha magani?" Ya yi maganar yana mai dire hannunsa a kan wuyanta. Soma yawo ya yi da hannun nasa a kan wuyanta. "I love you," ya faɗa a cikin kwantar da murya tare da ƙara manne ta a chest ɗinsa. Tabbas wannan kalmar tasa tana rikita brain ɗinta, ba ma kamar yanzu da ya faɗe ta cikin sigar raɗa, jin ta ta har tsakiyar tafin ƙafarta. Ba tare da ya bari ta dawo hayyacinta ba kuma ba zato ba tsammani Sajji ya kamo fuskarta ya haɗe da nasa, tare da lalubo lips ɗinta cikin ƙwarewa haɗi da marmari ya kamo harshenta. Lalle ba iya numfashinta kawai ba, hatta lakkar jikinta sai da ya ɗan tsaya da aiki na wani lokaci. Sai da ya gama jagwalgwala ta son ranshi. A haka cikin tsananin so da kuma sha'awarta da yake ji, a hankali ya soma ƙoƙarin nema wa dick ɗinsa da ke yi masa zafi makafa a cikin jikinta. Sai dai duk yadda ya so abin ya ƙi. Wannan ya sa shi hugging ɗinta sosai, a natse ya fara neman shiga jikinta. Idanuwanta da ke a lumshe ta zazzaro saboda jin hakan, a take kuwa ta saki wani irin ƙara tare da ƙanƙame su a dalilin wani zafi da ta ji na ratsa ta, kwatankwacin wanda ta ji a farko. Ƙoƙarin ƙwace jikinta ta soma yi, amma sai ta ji ya sake riƙo waist ɗinsa sosai. "Princess," ya kira sunanta da muryarsa wacce ta soma shaking. Hakan ya sa kusan a tare suka saki ƙara saboda wani irin abu da ya tsarga har cikin tsakiyar kansu. Sai da ya ɗauki kusan minti 50 yana abu ɗaya kafin daga bisani bacci ya awon gaba da su. Washegari, Nisa Premier Hospital. Wani irin gigitaccen ihu ne ke tashi a cikin ɗakin da ke kusa da emergency. Ihu mai ɗauke da yanayin razana haɗi da firgici, duk da cewar muryar mace ce ke tashi. Amma saboda ƙarfin ihun ya sa likitocin da ke duba emergency patient suka nufo ɗakin a guje domin duba patient ɗin da aka kawo musu jiya, wanda suna da cikakken tabbacin cewa ita ce ke wannan ihun. A guje likitocin suka ƙaraso cikin ɗakin, wanda shigowarsu ya daidai da durowarta daga kan gado.
Cikin kiɗimar da ke nuna zaucewarta ta soma watsi da na'urorin da ke cikin ɗakin, haɗi da soma ƙoƙarin cire kayan jikinta. A haukace take sakin wasu sambatu, al'amarin da ya sanya doctors ɗin tsorata kenan. Da sauri suka yo kanta don dakatar da ita, amma ina, ba su kai ga yin hakan ba ta soma kai musu duka, haɗi da jifansu. Tana ihu tamkar wacce ake zarewa rai, ba tare da ta fasa ba. Kayan jikinta ta ci gaba da ƙoƙarin cirewa tare da fuskar gashin kanta da hannayenta. Ɗaya daga cikin doctors ɗin ne ya kalli abokin aikinsa da yanayin mamaki, haɗi da tabbatar da abin da zai faɗa, murya na rawa ya ce, "Ta haukace." Ƙarfe 9 na safe Sumayya suka tashi ita da Majid. Wanka suka yi, suka yi break. A lokacin ne Biloniya Dawud ya kira su akan su fito su je asibiti. Hakan ya sa suka sake gyara jikinsu, inda ya riƙo hannun Sumaya ya ce, "Mu je." Babu musu haka ta shiga bin sa yana riƙe da hannunta. Suka sauko daga downstairs ɗin tare da nufar ƙofar da za ta kawo su compound ɗin gidan, wanda suka fito cikinsa riƙe da hannun juna, tamkar wasu taurari haka suke haskawa, ta yadda duk wanda ya kalle su baya taɓa iya ɗauke kansa. Don ba iya ma'aikatan gidan ba, hatta Biloniya Dawud da ke zaune a cikin mota yana kallon su shi ma kasa ɗauke idanuwansa daga kansu ya saboda matuƙar dacewar da ya ga sun yi da juna. Abin ya sanyaya masa zuciya ƙwarai, tare da jefa su a cikin farin ciki mai tarin yawa. Idanuwansa ya lumshe a hankali cikin godiya ga Allah da natsuwar da ya ba su. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Mun rasa farin ciki amma wani farin cikin ya zo. Insha Allah za mu zo gare ki, za mu kawo wa kabarinki ziyara nan kusa." Ya ƙara maganar cikin yanayin da ke nuna kewar matarsa. A haka har su Majid ɗin suka shiga mota ba tare da ya kula ba. Sai da ya ji motar da yake ciki ta fara tafiya kafin ya dawo hayyacinsa. Jerin motocin suka yi suka fito tare, kasancewar ba mota ɗaya suka shiga ba, kowa da nasa. Sai kuma motocin bodyguard guda biyu da ke a gabansu da bayansu. Kai tsaye Nisa Premier Hospital Abuja suka nufa, domin bisa umarnin Biloniya Dawud za su je duba Lady Kaltum, sakamakon kiran gaggawa da ya samu daga manyan likitocin asibitin. Tafiya suka yi na ɗan wasu mintuna kafin suka ƙaraso cikin asibitin, wanda hakan ya sa Sumaya sake riƙe hannun Majid da ke cikin nata, domin haka nan ta ji gabanta ya faɗi. Kwata-kwata ba ta san me ya sa ba, ba ta son asibiti, domin a duk sanda ta yi arba da kanta a cikin asibiti, tana jin faɗuwar gaba da wani irin tsoro mai tsanani, ko don saboda yawan zirga da ta yi a lokacin da Abbanta bai da lafiya ne ba ta sani ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, Sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.